Kai ma da kake caccakar Shugaba Muhammadu Buhari, kada ka manta cewa akwai lokacin da aka baka naira miliyan 100, wadda wato gwamnan jihar Zamfara ya ɗauka ya baka, wato wanda aka fi sani da suna Abdulaziz Yari. To kuma haka ka zo ka cinye kuɗin mawaƙa a wancan lokaci. To amma sai gashi kuma kai ne saboda baka da kunya, sai gashi kuma ka zo kana faɗi ma mutane cewa wai kai ne wai kake cewa gwamnatin Shugaba Muhammadu Buhari wai ita ce ta lalata ƙasar nan. To kai kanka kana ɗaya daga cikin waɗanda suka lalata ƙasar nan idan aka yi duba da irin yadda ka cinye kuɗaɗen mawaƙa a wancan lokaci. Wannan shine kalaman da aka maida ma raddi da Dauda Kahutu Rarara. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri. Idan yau ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, to kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar liking. Mun gode. Tuni dai aka maida ma Dauda Kahutu Rarara wani babban raddi, inda ake magana akan cewa Dauda Kahutu Rarara wato shi ma a lokacin da yake gabatar da waƙarsa akwai ƙungiya da aka haɗa, wadda kuma Dauda Kahutu Rarara a ta dalilin wannan ƙungiya, wato Abdulaziz Yari, gwamnan jihar wato Zamfara, wato tsohon gwamnan jihar Zamfara, inda ya ɗauki kuɗi har naira miliyan 100 ya ba su. To amma Dauda Kahutu Rarara ya rubda ciki da wa'innan kuɗin. Tuni dai bayan wannan lafazi aka dawo ma da Dauda Kahutu Rarara wannan babban lafazi, inda ake magana akan cewa Dauda Kahutu Rarara kai ya manta shi ma akwai lokacin da ya cinye kuɗin mawaƙa. Saboda haka babu gudu babu ja da baya, shi yanzu idan yana da kunya bai kamata ya hito ya faɗi wani lafazi akan Shugaba Muhammadu Buhari ba, kamar yadda ake maida masa wannan babban raddi. Sai dai an yi mamakin wannan raddi da aka dawo da shi a wannan lokaci. Lallai tuni akwai lokacin da rigima ta faru a tsakanin mawaƙa, inda ake ganin cewa an ba Dauda Kahutu Rarara naira miliyan 100 domin a raba ma mawaƙa. Sai gashi kuma Dauda Kahutu Rarara ya cinye wa'innan kuɗi, wanda har izuwa yanzu babu wanda ya ɗauki ko sisi ya ɗauka ya bashi, wanda kuma ake ta ƙalubalantar Dauda Kahutu Rarara akan wa'innan kuɗaɗe, inda ake magana cewa ya cinye wa'innan kuɗaɗe, wanda tuni aka kori Dauda Kahutu Rarara daga cikin ƙungiyar, inda suka koma gefe su ma suka riƙa yin waƙoƙinsu na musamman. Aminu Ala na ɗaya daga cikin wa'inda wato a wancan lokaci suka haɗa gamayyar ƙungiyoyin mawaƙa, inda kuma yana ɗaya daga cikin wa'inda suka wahalta a wancan lokaci. To amma sai dai daga bisani, tun bayan da Abdulaziz Yari ya ɗauki wa'innan kuɗi ya ba da, sai gashi Dauda Kahutu Rarara ya yi rubda ciki da su. Sai gashi kuma an dawo da wannan lafazi ana magana cewa shi kan shi akwai kashi a gindinsa. Tuni dai aka dinga maida ma Dauda Kahutu Rarara raddi, musamman ma a kafafen sada zumunta, ana magana cewa Dauda Kahutu Rarara bai kamata ya buɗe baki magana a wannan lokaci ba, idan aka yi duba da shi ma akwai kashi a gindinsa, tunda shi ma ya ci kuɗin mawaƙa. Sai dai wasu na ganin cewa a wancan lokaci da Dauda Kahutu Rarara ya cinye wannan kuɗi, Tura ya cinye wannan kuɗi, ana ganin Dauda Kahutu Rarara na ɗaya daga cikin waɗanda ya ba da gudunmuwar da ya hito da duk wani mawaƙi a ɓangaren siyasa. Shi yasa wasu ke ganin cewa lallai Dauda Kahutu Rarara a lokacin ya ci tutar da ya kamata a ce ya ci wa'incan kuɗi. Sai dai wasu na ganin cewa kuma bai kamata a ce Dauda Kahutu Rarara ya ci wa'innan kuɗi ba, saboda a ganin su cewa ya kamata Dauda Kahutu Rarara, yadda yake ake ganin shi mutumin kirki, to ya kamata a ce duk wanda ke da haƙƙi ya ɗauki haƙƙin shi ya bashi a wancan lokaci. Wasu na ganin cewa wannan kalamai da Dauda Kahutu Rarara ya faɗi, ko kuma Dauda Kahutu Rarara ya yi gum da wa'innan kuɗaɗe, bai kamata a ce ya yi shiru ya yi gum da wa'innan kuɗaɗe da aka ɗauka aka bashi ba. Ya kamata duk mai haƙƙi ya ɗauki wa'innan kuɗaɗe ya bashi. Shi yasa aka dinga maida masa irin wannan raddi mai zafi, wanda kuma ake ganin cewa Dauda Kahutu Rarara na ɗaya daga cikin wa'inda ake ganin cewa idan an ɗauki wa'innan kuɗaɗe an bashi, musamman ma a ɓangaren mawaƙa, ba zai iya cinye su ba. Sai dai kuma a wannan karan ana ƙalubalantar Dauda Kahutu Rarara. Sai dai wannan abu da ya faru, wato an tado shi ne tun bayan surutun da Dauda Kahutu Rarara ya yi akan Shugaba Muhammadu Buhari. Shi yasa aka dawo ma da Dauda Kahutu Rarara da wa'innan kalamai. Ana ganin cewa irin wa'innan kalamai da aka dawo mishi da su bai rasa nasaba da abin da ya yi ma Shugaba Muhammadu Buhari. To mai sauraro, za mu kawo muku cikon wannan labari, amma kada ku manta ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alamar like a wannan tasha tamu mai albarka, domin kawo muku sababbin shirye-shirye da zarar mun ɗora. Wannan tasha za ta ci gaba da kawo muku shirye-shirye waɗanda za su ƙayatar da ku. Muna godiya da irin gudunmuwar da kuke ba wannan tasha tamu mai albarka.